Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ke ce nake so yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani da kewa 'yan mata, samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce wallahi ba za fi ki ba gona, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Don Allah ka yi haƙuri Kabir, ka saurare ni, zan yi maka bayani.
In saurari ƙaryarki mara tushe ko in saurari da zaki ci gaba da ce da ni guba?
Wallahi ba haka ba ne ba, sharrin shaiɗan ne, kuma kai da kanka ka san ba halina ba ne ba.
Nafisa, kin ɗauka yau na fara sanin kina zuba min magani a abinci? Ai na jima da sani. Ko ranar da kika tambaye ni waya kika ce in ƙara siya miki waya, ai na san kin fara sa magani a abincin.
Yanzu kana so ka ce min duk tsawon lokacin da aka ɗauka a cikin gidan nan kana sane da duk abin da nake, kawai pretending kake yi?
Ba pretending nake ba, ƙarfin addu'a ce kawai ta yi tasiri a jikina. Shi yasa na ce bari in zuba miki ido in ga iya gudun ruwanki. To na ga abin naki zai fara yawa. Shi yasa na ce bari in taka miki birki yau. Domin ina kallon ki kika ɗauko abinci na kika shige falo kina son ki je ki zuba maganin. Shi yasa na bi ki ki tabbatar da na san abin da kike yi yau.
Don Allah Kabir, ka yi haƙuri, na rantse maka da Allah ba zan kuma amfani da kowane irin magani ba. Don Allah kada ka ce za ka rabu da ni.
Me ka maganar rabuwa? Ni dai kawai abin da nake son in tambaye ki guda ɗaya ne yanzu. Me yasa ke son ki mallake ni ne kam Nafisa?
Ba mallaka kaɗai ba ne ba Kabir, kai ba ka ganin irin yawan faɗan da muke yi a cikin gidan nan? Shi yasa nake neman magani saboda mu rage faɗan.
Nafisa, tashi ki je, babu abin da zan miki.
Kabir, don Allah ka yi haƙuri, ni na san irin shi.
Nafisa, da Allah fice min daga ɗaki. Na ce ki fice.
Tafi sai an dawo dole zo gun uwar gida. Ke ce
Salamu alaikum.
cikin gida. Ko da an yo amarya ke aka tadda cikin gida. Da daɗi ba daɗi dole sai an nemo uwar gida. Domin ita ce kimastan kowace ƙofar cikin gida. Kuma in ta faɗa haka za a yi ba a musu da ita ko guda. A bi kya zauna lafiya. Uwar gida. A barki a kwana gadon kaya. Uwar gida. Mai gida da ke ya tutiya. Uwar gida. Dan kin fa amarya iya taliya. Uwar gida. Musamman ki haɗa ta da jarmiya. Uwar gida. Ina uwar gida, ina uwar gida, ina uwar gidan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ni da amarya 'yar aiki dan ke ce kike da gida. Tunda ke ta samu dole ta bi in gida.
Sannu da ƙoƙari.
Matar wuta ke ce an gaida uwar gida.
Tun ɗazun na ji ka dawo. Baka duba lokaci ba ne?
Wallahi na dawo sai na biya ni yau ƙanwarki sai da safe kuma sai na kwaso kayana. Ki gani ba?
Ya kamata dai a dinga duba lokaci kafin a shiga wajen nata.
Uwar gida ta mai kishi.
Ban gane uwar gidanka mai kishi ba, ba ka son yin kishinka ne?
Ya halatta ai. Gaskiya kishi ai halal ne. Amma baby, ba za a zuba min abincin ba?
Wallahi na gaji, baya na ciwo yake, na yi aiki sosai yau.
Gaskiya kam na tuna. A ɗan sati biyun nan da kika zauna a gida na san komai yi miki ake. Sai dai ki gama ci a ɗauki abin da kika ci a kawo miki. Gaskiya wannan matar ta 'yar hutu ce. Anya ko ba zan ɗauko miki 'yar aiki ba?
Yawwa, kaman ko ka san abin da nake ta son in tambaye ka kenan.
Au, kina san 'yar aikin kenan.
Amma ka san dai bana son sharing. Ka kawo ma kowacce nata.
Oh, ita ai Maryam ta ce ba ta buƙatar 'yar aiki.
To dama me za ta yi da shi? Ni ne dama ban fiye son aiki ba, ita kuma da ta saba aikin wahala ba sai an kawo mata ba.
A'a. Ita ai baki fuskanta ba ma ta ce haka ba. Ita abin da ta ce cewa ta yi duk wani aiki in dai za a yi wa miji wanda za a samu lada, ita a barta ta yi da hannunta. Dan mata ce akwai shaƙuwa da zamantakewa da zama ɗaya a wajen yin irin aikace-aikace da sharing da abubuwa sosai. Ita abin da ta faɗa fa kenan kawai.
To ni ma bana sayar aikin. Haka kawai za ka zo kana gaya min magana akan matanka akan fuska na?
Lafiya. Uwar gida.
A barki a kwana gadon kaya.
Ta Haidar mai mata biyu.
Mai gida da ke ya tutiya. Uwar gida. Dankin fa amarya iya taliya.
Wai wai wai.
Uwar gida. Musamman ki haɗa ta da jarmiya. Uwar gida. Ina uwar gida, ina uwar gida. Kar da ki yarda kin ji amarya ke.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Manya manyan baki ku ne a gida?
Wallahi.
Wallahi kuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, ina kwana?
Lafiya kalau, ya gajiya?
Anti Illo, ina kwana?
Lafiya kalau, ya kuke? Ku ne da safe haka?
Anti Maryam, makaranta za mu wuce, Aisha ta nace sai mun biyo gidan.
To aiko kun zo? Bismillah, ga breakfast ɗin.
A'a, mun karya a gida.
Ki ji wata gulma, wa ya gaya miki ana wuce ta yin amarya?
To, ko ma dai menene, ko da kun ci, ai in kun zauna kun yi breakfast ɗin ba zai fasa muku ciki ba. Bismillah, ku zauna, ga abinci nan ku ci.
Anti Amarya, kaɗan za mu ci saboda mun karya a gida gaskiya.
To ku zauna ku ci. Bismillah.
Kabir? Kabir? Haba dan Allah. Ka ba san tun ɗazu nake jiran ka a gurin nan, amma kuma sai ka zo ka ce za ka fita kuma ba mu yi magana ba.
So kike na zauna na ci gaba da ganin yadda yake zuba magani a abinci?
Haba Kabir, ai na yi tunanin maganan nan ya riga ya wuce ko?
A wajen ki ba Nafisa? To bari in faɗa miki kici. Wallahi ko ruwanki a gidan nan na daina ɗauka in ci bare abinci.
Ka gani? Ka gani na ci? Wallahi babu abin da na saka a ciki. Kuma wallahi ba zan sake saka duk wani abu ba a cikin abincin nan.
Nafisa, wai banda abinki, a ina kika taɓa jin mutumin da aka yi asiri ba da sunansa ba idan ya ci abu zai kama shi? Da Allah kada ki mai da ni shashasha da ban san me nake ba.
Allah Ubangiji ya tsine wa Mansura da albarka. Ina zaman lafiya a cikin gidana. Amma ta zo ta haifar min da tashin hankali.
Sarautar mata, ke ce nake so na yi wa duka gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance har ma wajen. Kar da ki yarda kin ji amarya ke ma a takaki, tunda igiyar aure aka sa aka ɗaure ki. Kuma ba bambanci, aure aure ne, tsarki marki. Darajar ki tana a gidan mijinki, kar da a fidda ki. In ta yi kwalliya kin yi kwalliya, fita da jan baki. Kin ga ke yanzu nan aka horo ki. Amarya, amarya, ki biyayya ki bi mijin naki. Amarya,
Ka tashi? Abincin Allah ya tabbata a gare ka.
Tare da ma'abociyar kyau da iya tsara kwalliya. Tun a cikin bacci na nake jin ƙanshin turare ya cika min ciki. Sai kuma gashi na farka. Na yi tozali da tsaftatacciyar matata.
To, tun ɗazu ni ma nake ta so na tashi ka, amma na ce dai bara da bakka ka huta. Yanzu dai ka tashi ka je ka shirya, kuma ya zama ready.
Madalla, mace ta gari, Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amin. Sannan kuma idan ka gama, breakfast is ready, na maka favorite meal ɗinka, sai ka zo ka ci.
To shi, ina godiya matata.
Sai ka fito.
Kai, amarya daɗi.
Wannan kallon fa. Waya ka shirya?
Wai shin kin san ma ƙarfe nawa kuwa?
Yaya zan yi sani tunda baka tashe ni ba? Ba ka yi wanka da gaske?
Na yi wanka.
Bari in yi brush sai in haɗa ma tea.
A'a. Bana buƙatar komai. Ai kin san ina son waina, idan na fita zan samu in ci.
You're so sweet. Kaman ko ka san baccin bai ishe ni ba, baby. I love you, sai ka dawo. Da Allah idan ka fita ka ɗan kashe wutar.
Makanta ce akan wanga rayuwa. Ɗimauta ce cikin wanga rayuwa. Ina fari koko baƙin an rasa gane.
Ke ƙawata, yanzu garin yaya kika bari har ya gano ki?
Wallahi ban sani ba, Mansura. Sai da fa na bari ya shiga cikin toilet ya daɗe sannan na fito falo.
Ai ke ma in banda abinki, ya za a yi a ce duk wunin da kika yi a cikin gidan nan kika wuni ke kaɗai baki tashi zuba magani ba sai da kika bari ya dawo, kuma ƙarshe ma wai sai kika zo falo ƙarshen tonon asiri kina zuba, ai dole zai ganki.
Tsautsayi, tsautsayi wanda baya wuce ranarsa. Ni dai yanzu ki gaya min mecece shawara.
A'a, shawara ta yanzu a nan shine kar ki ƙara komawa gurin malami.
Ai dama har abada na ce ba zan kuma komawa gurin malamin nan ba. Kawai ni dama na zo ne ki bani shawara ta yaya za a yi in je in shawo kansa.
Anti Nafi, ina kwana?
Ya gajiya, yau ke ce da kanki kika tashi da sassafen nan?
Ke ma ai kina ganin wannan tashin na sammako ba dan Allah da Annabi ba ne, ta yi shi ne kawai saboda ta kai wa saurayinta abin kari.
Haba, haba sista, sai kin tona min asiri?
A'a, dole mu faɗa. Ke kika haɗa abin kari?
Ni dai ina zuwa.
Kin gani dai ba ma wannan ba. Ina jinki.
Yawwa, ai kin san ba a rasa nono a riga. Za a san abin yi.
To ni dai dan Allah a samu abin yin nan, Mansura.
Ai ya zama dole, kin san ba zan baki a haka ba ai. Za a san abin yi dole ai.
Wannan abincin Anta Amarya ba a magana.
Ke dai mutuniya ta kice santi ne kawai yake ɗiban ki, ke dai ki ci abincin ki.
Ita ba ta da haƙuri.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina kwana yaya?
Ina gajiya.
Yaya, ina kwana?
Ina gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su Umma?
Suna nan ƙalau.
Umma tana gida.
Ya na gan ku a nan, ba makaranta ne yau?
Kaga yaya, Aisha ne za mu wuce ta ce sai mun zo mun gaishe da anti.
A ai kun kyauta sosai.
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ka zo ka zauna, bismillah, ga breakfast.
Na ƙoshi ai, na ci abinci kafin fita.
Wallahi yaya ka zo ka ci abincin nan. Don ba ƙaramin daɗi yayi ba.
Daga gida fa ya fito. Ya ce ya karya. So kike cin haram?
Ina da matsala.
Yaran nan dai ku dai ba ku rabo da wannan.
Ya na ganka wani iri, lafiya?
Wallahi bacci ne dai bai ishe ni sosai ba. Wani abu kika gani?
Kawai na ganka wani iri ne.
Mamaki ko tunanin ki ne. Ni zan je aiki, ya kamata a ce kun tashi kun tafi makaranta ko? Ki tura min account ɗin samun kuɗi sai ku ƙara.
To shikenan yaya, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
To yaya, mun gode, Allah ya ba da sa'a.
Wannan kika ce okay ɗinki na tura ya baya aiki.
Riƙewa ta.
Ka dai da Allah ya kiyaye.
Amin amin.
A da lafiya yaya. A kullum ina nan gidan. To, ga wato.
Uwar gida, uwar gida.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a yi kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yanda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa wa tsakarwa. Unity Black Tea duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Eh, bi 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 bi.
Ya saka miya. Bari in je in yi wanka. Kina zafi. Wa.
To.
Ta kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci fa na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan fa?
A'a, ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin ta ne zaka ɗauko min wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Kan asiri. Sani ci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kuke ba ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub dealers ɗin sai ku tuntuɓe su kamar haka: Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08088880548. Sai kun zo.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Babe, na ce da fatan matarka ba za ta yi faɗa ba idan ta sani na haɗa maka breakfast.
Me yasa za ta yi faɗa bayan ke ma kin kusa ki zama matata?
Au, wai da gaske kake?
Au, har yanzu baki yadda ba kenan.
A'a, ba haka ba ne.
To kin san me zan faɗa miki? Idan aka shiga weekend ɗin Allah yadda zan zo in gaishe da su baba.
A'a, ka bari ba yanzu ba tukuna da Allah.
Me yasa, akwai matsala ne a can gidan?
Ba haka ba ne, babanmu baya wasa akan duk wanda ya je neman aure wurin 'yarsa.
Daidai kenan.
Anti Mansura fa a lokacin da aka zo neman aure a lokacin baba fa yasa aka ɗaura.
Kai Najiba, to yake Najiba har yanzu ke baki gama more ƙuruciyar ki ba ne?
Gaskiya ban gama ba, ya kamata mu fahimci juna a ɗan fita outing a sha ka gane ai.
Gaskiya na lura Abuja nan ya sangarta mani ke da yawa.
No, ba haka ba ne fa, ko fa mazaje in aka yi aure kuka lulluɓe mutum ba lallai a fita ba ma.
Najiba, banda abinki ai mace 'yar zaman gida ce. Kuma ni da kike kallo ni ma ɗin ni ɗin nan da kike gani a zaune Najiba, wallahi ban fiye son mace mai yawan fita ba.
A'a babe, a Abuja fa haka zaka ga family mutum da ƴaƴansu da komai an fita outing. Me yasa nan ba a yi? Eh?
Gaskiya gaskiya Najiba, Abuja nan ya sangarta min ke da yawa. Amma kin san me za a yi? Yanzu zan je office, akwai abin da zan je in yi. Idan na dawo insha Allah zan zo in ɗauke ki sai mu je outing ɗin ki sha ice cream.
Thank you.
Haka yi? Seriously?
To yanzu abin da zai bari in je in sauri in dawo.
Bye bye.
Bye.
Bambanci aure aure ne tsarki marki, darajar ki tana a gidan mijinki, kar da a fidda ki. In ta yi kwalliya kin yi kwalliya, fita da jan baki, kin ga ke yanzu nan haka horo ki. Amarya, ki biyayya ki bi mijin naki. Amarya, amarya, domin kuwa shi ke ƙaunar ki. Amarya, kar da ki sare
Amma dan Allah ka zauna ka ci abin nan, ka san fa ba kyau cin abinci a tsaye.
Jiya na makara, sauri nake yi wallahi.
Ka dai san ba za ka fita haka ba tare da ka ci abinci ba ko?
Kai. Kar ki damu, idan na je office zan tura a siyo min waina in ci.
Ni za ka jawo zagi, kana da mata a ce ka je ka sai abinci? A kai isa ba, bari in je in haɗa maka shi a cikin sai ka tafi dai.
To sauri dan Allah. Kai.
Danginta ba sa ƙaunar ki, mijinki kaɗai ke ƙaunar ki. Amarya, amarya, amarya ki kula da kanki. Amarya, amarya.
Assalamu alaikum. A'a, me nake gani haka?
Wa alaikum salam.
Tun bayan aurenka da Maryam ban ƙara ganin ka irin wannan yanayin ba. Sai yau. Hala da yayi girkin Hanifa ce yau.
Kai dai bari wallahi, yau raina a ɓace yake.
Ranka a ɓace. Angon mace biyu ya kuma da fara fushi haka?
Maganar ka gaskiya ne, mutum baya taɓa sanin daɗin aure har sai ya auri mace biyu.
Idan har ta farkon ba mutuniyar kirki ba ce ba ko?
Ka san me? A kwance na baro Hanifa. Ina irin gatsan da namiji zai yi wa mace. Sai ta ce bari ta kawo minti, sai na ce a ki bashi. Will you believe yarinyar nan zuwa ta yi ta koma wai ta kwanta cewa wai ta gaji.
Haƙuri za ka ci gaba da yi, amma idan ni ne kai, ka san me ya kamata ka fara yi mata? Ka fara yaban Maryam a gabanta, ka san mata da kishi, to za ta gyara abubuwa da yawa.
Haka ne, ka san ni yanzu promoting auren mata biyu fa nake yi. In dai mutum ya ce min zai ƙara aure, wallahi tallahi ni ne kan gaba, saboda ni na san falalar da take ciki.
Kaga, malam, yanzu dai mu ajiye wannan matsalar taka. Ina son da Allah in Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin nan za ka raka ni gaisuwa.
Yauwa, na ma yi magana da Jamil. Na ce idan muka tashi za mu je mai lunch tare.
Allah, ka san fa ni ma yayin abincin amare ne. Ka ce da yau in buɗe ciki na in ɗebi kayan abincin amarya.
Mai da wukar ba gidan amarya ba ne, gidan uwar gidan.
Anti ban gane me kike son ki kai. Wai yanzu kina nufin Anti Halisa ba Umma ce ta haife ta ba?
Abin da kika ji gaskiya ne.
Haba!
Me haka? Ki nutsu.
To wane ne ya haife ta?
Kin ga da Allah ki bar maganar nan. Kada ki ma ɗauko maganar nan da Allah ki nutsu da Allah.
To ai ko a hira ni ban ji inna lillahi. A'a. Ita ne. Kai! Amma Allah ya isa tsakanina da Anta Halisa. Yanzu da na biye mata da ta raba ni fa da Haidar kenan ko?
To yanzu in canja kika yi? Me kika canja? Anya Hanifa, za ki iya zaman aure da kishiya kuwa? Kan ki ba.
Anti, me kuma na yi?
Me kika yi? Wai yanzu kina son ki ce min Haidar da zai fita a haka ya barki, a haka ya fita ya barki. Kalli dan Allah dan Annabi. Kallaki. Kalli rigar ta take jikinki. Wai mata aure amarya. Daga an magana ku ce capacity capacity. Ina yake?
To anti, tashi na yi muka yi sallama ya tafi ni bai.
Eh? Yar hutu, ya? Har wani faɗa kike yi. Tashi na iya nan. Kin ɗauka abin arziki kika yi? Yanzu na son tambaye ki. Abin karyawarsa waye ya masa?
Cewa yayi in koma in kwanta da na ce zan haɗa mai tea wai zai siya waina.
Zai sai waina. To ban gaura miki mari wallahi. Ke me kike yi? Eh? Wato ke ga ki yar hutu me kike yi da ba za ki tashi ke ki haɗa masa wainar da kanki ba?
Anti, wallahi na yi share-share da goge-goge jiya, bayana har yanzu ciwo yake shi ma.
Haba, ba shakka. Har yanzu huɗubar Halisa yana nenawa cikin kwakwalwarki.
Ka ina anti, a'a. Ai ni an ta Halisa ko yau ta sake zuwa ta ban shawara, wallahi ba zan taɓa ɗauka ba. Haka kawai.
Wallahi ba ma san ma Allah ya sake da mana da ita, domin ita guba ce a cikin wallahi. Amma Hanifa, abin da nake son na gaya miki, ki canza, ki gyara. Kin san Allah, wannan damar idan kika bari ta kubce miki, kina ji kina ganin wata za ta ƙwace miki miji, ke da shi ko har abada kina ji kina gani. Wani irin rayuwa ne wannan? Kalli fa, kalli datti gidanki, kalli kofi nan, gorar ruwa nan. Me amfanin wannan rayuwar?
Bismillah.
Ni ko na ce Alhaji. Anya ko ba zan je ƙauye in ɗauko yarinya ba wadda za ta dinga ɗan taya na aiki. Kuma ko ba komai ai zama ma zauna mai hira da ita.
Kin lura yaran nan sun fara aran barin gidan nan ko?
Ai dama to da zarar yara sun fara zuwa jami'a, ai zaman gidansu kuma ya ja da baya Alhaji.
Haka ita ma yarinyar da zaki samu da kun saba lokacin aurenta na yi iyayenta za su zo su ɗauke ta.
To amma Alhaji, ai kafin lokacin na ɗan rage zaman kaɗaici.
Ba za ki gane ba ne. Zaman ki haka yafi. Da a zo a lasa muke zuma a baki a tafi a barki.
To wato ita ƴa mace dai ba a bar dogaro ba ce a zama gidan iyayenta ko?
To idan kin lura namijin shi ma ba mazauni ba ne. Ya kamata a ce ka koya wa kanka zama kai kaɗai ta yadda duk yadda rayuwa ta juya za ka ɗauke ta haka ba tare da kashe wata damuwa ba.
To shi kenan, Allah ya sa mu dace.
Kaga malam, kada fa ka ɗauke mu muna zaman mu a ofis, ka kai mu a cika mana ciki tammi a gidanka, ka ce kai kayi ƙoshin da ba za ka iya dawo da mu ofis ba. Magana gaskiya ke. Kai ka gama aikin ka, mu da sauran aiki.
Ka san Allah magana gaskiya yake, ba ƙaramin aikin Hanifa ce ta haka ba.
A'a to kana ji? In dai haka zai faru oga, bari ni zan ɗauki mashin.
Yawwa.
Sai in bi bayan ku ku shiga mota kawai, in mun je asirin mu a rufe sai mu dawo da shi.
Ya dawo da ni ɗauki mota ta tafi gida.
A ya za haka, ai da kai da kaya ai mallaka wuya ne. Eh yanzu maganar da ake idan mun je ma sa a ce ta yi. Ba sai in ba ku motar ba ku dawo da in yi so ka dawo mun da ita.
Ah, kaga wulakanci.
Manya.
To ai za ka yi irin wannan burgar na wanka tafi gida ka ci abinci kai wa Jamilu. Ni dai ka san ina da aure ba ka yi min wannan wulakancin ba ko?
Shi ma insha Allah ya kusa aure.
Allah. Au an daidaita kenan.
A'a kana ji? Wannan abin da kake gani kawai dai Aisha ne. Ka san ita mace in kana son ta da soyayyar wani a ranta. Abin dai kawai tana ƙasa tana da kawai.
Ya za ka kalle ni bayan da kai yake magana?
Eh ai dama yanzu magana ta koma tsakanin da Jamilu. Amma dai kai ka san dalilin yasa nake kallon ka ko?
Kamar ya ka faɗa abin da yake zuciya.
A an kiya faɗa
daga wani.
Tun da muka shigo falon nan shiru, anya ba kai zaka shiga kicin ɗin nan da kanka ka duba mana ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Shiru, anya ba kai zaka shiga kicin ɗin nan da kanka ka duba mana ba? Yin wannan ta ishe ni wallahi.
A'a. Haba. Tun ɗazun nake ta jin kacal-kacal daga cikin ɗaki, ashe ku ne.
Wallahi kuwa anti, tsabar gajiya ne. Magana ma ba ta fita.
Yanzu daga ina kuke a cikin tsakiyar ranar nan?
Wallahi daga school, kin ga mu duk a jigace. Ga yunwa tai mana yawa wallahi.
Ya ne, me kika dafa ne?
Kamar ya me na dafa, malam dakata zauna a can. Abincin mijina ne da baƙinsa na yi. Zan saboda ni ban san da za ku zo ba.
Kai za ma ka iya tashi. Dan ni nan yadda nake nan a zaunan nan, wallahi kamar aban abincin nan a baki.
To yanzu anti muna jin yunwa, sai mu shiga kicin.
To, yanzu dai akwai mai da yaji, za ku iya tashi ku je ku zuba sai ku saka kifi ɗaɗɗaya, amma kar in ji wani ya taɓa min miyan mijina, nashi ne da abokanansa.
Haba anti, tun daga gate fa nake jin ƙanshin kifi, kuma mun zo a ce ba za mu ci ba.
Wannan ƙamshin bana amfani da shi, nata daban nawa daban.
Kai kanshin kifi ma ka ji, ni tun daga street ɗin nan da muka shawo kwana nake jin kanshin abinci mai daɗi. Kai kana ji, ka san abincin ba ƙaramin daɗi zai yi ba.
Na taɓa jin irin ƙamshin a gidan anti Hafsa.
To ko dai daga side ɗin amarya ce, amarya yau take yin girki mai daɗi.
Yanzu ma kai mai da yajin ma za ku ci, bacci zan je in yi, ku saka kifi ɗaɗɗai na ce, kar ku taɓa min stew fa.
Gaskiya dai anti, yanzu kin fi son mijinki akan mu. To wallahi ba za mu ci da mai da yaji bai ga miya.
Ai ke anti, yanzu idan Umma ta ji wannan labarin ai abin kunya zai zame miki. A gidan yayan mu fa miki. Baki ji an ce da ka je gidan yayanka namiji gwara ka je gidan yayanka mace ba ka ɗan fi bararrajewa.
Ka ji yaudara, to bacci zan yi, kuma ban ce ka ƙaran min da stew ba. Daidai daidai.
Ai ko ba man ja da yaji, mai da yaji sai ka ce a can.
Kakka mun wasa da miya.
Yau ai hadda babban bakon naki Jamilu.
Uwar gida sannan. Abubuwan fa mun ɗauke miki miji.
Baka ga na kai cigiya gidan rediyo ba. Barka da zuwa Malam Jamilu.
Yawa uwar gida mai capacity.
Abin har da zolaya.
To ai gaskiya na faɗa ai.
Kai abincin za mu ci ko kuma hirar zami? Ni fa yunwa nake.
To barin ba ku guri don ku ci abinci.
To shikenan uwar gida, a fito lafiya.
Zuba mana.
Malam, kai za ka sabon dan mu gidanka kuma kawai.
Na ji mutum ko ba zai taɓa canjawa wallahi.
Sabon dan kai malam.
A a a.
Manja kuma. Yaji. Taliya. Yaji da manja. A gidana kuma. Har kai.
Menene damuwa? Me ke faruwa? Menene matsala? Ke ce ko ba ke bace ba? Ke ce, ke ce, ke ce, ke ce uwar gida. Uwar gida ce mai gida, uwar gida ce kan gida, uwar gida ce matar gida, uwar gida ce farin cikin sake kaɗai ce uwar gida. Ban ganin bakin ki a rayuwa ta in baki bani. Bani so na ganki a damuwa kar na ki yau launi. Uwar gida tawa, uwar gida gona, ke ce mai ɗakina, kuma ke ce sirrina, farin ciki na burina. Eh, me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciyata kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar ƙauna kar da ki ɓoye